Alƙur'ani da a hannunki.
Tare da wannan Ƙur'ani da a hannuna.
Cewa shanun da ki gani.
Shanun da na gani.
Guda 10.
Guda 10.
Kika ce naki ne.
Na ce nau ne.
Tabbas naki ne.
Tabbas nau ne.
Idan ba naki ba ne.
Idan ba nau ba ne.
Don ki ci dukiyar da ba taki ba.
Don in ci dukiyar ba tawa ba.
Kika ce naki ne.
Na ce nau ne.
Bala'in rani da na damana ya faɗa miki.
Bala'in rani da na damana ya faɗa ma.
Masifa ta damana da ta bazara ta faɗa miki.
Masifa da ta damana da ta bazara ta faɗa ma.
Kada Allah ya ba ki dama amfani da dabbobin nan.
Kada Allah ya bani amfani da dabbobin nan.
Allahu Akbar.
Dai 17 ga watan 7, hijira 2024. Wannan mata ta hito daga tafkin Ƙazai a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, mai suna Hafsat Halilu. Ta zo cigiyar dabbobi shanu 45. To bayan ta cika ƙa'idodi, ta zo mana da takarda daga mai martaba 'Yandoton Tsafe, Emir na Tsafe, kuma mun bi duk hanyoyin da ya kamata mu bi na tantance ta, mun tantance. Allah ya sa ta shiga cikin dabbobin nan kuma ta ga guda sanuwa 10. Bayan duk mun bincika bisa ga ainihin siffofi da alamomi da wasu abin nan da ke ta ba mu game da dabbobin nan, yau mun rantsar da ita kuma za mu hannunta mata wa'annan dabbobi shanu guda 10. Abin da ke so in gaya mata shine, a wannan harabar da muke ba mu yarda da a sai da dabba ko guda ba. Sannan kuma babu wani wanda zai tarbanki, ko ɗan kwamiti ne ko wane ne, ya ce ki ba shi wani kwabo, ko da sunan an ciyar miki da dabbobin nan zaman da suka yi a nan, ko kuma an yi masu wani magani. Wannan dukkan lalura, duk dabbobin da ki gani a ciki sadda ki shiga, wannan lalura gwamnati ta ɗauki nauyin wannan ta ciyar da dabbobin nan da kuma masu magani ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal. So muna kira gare ku, ku ci gaba da mai girma gwamna addu'a. Allah Ubangiji shi ƙarfafa shi, Allah shi ba shi nasara ga ƙoƙarin da yake na samun zaman lafiya a wannan jiha tamu. Sannan abu na uku shine, akwai takarda da za mu baki. Wannan takarda ta nuna cewa wa'annan dabbobi da kike tafe da su dabbobinki ne, kuma kin zo a wannan wuri wurin kwamiti, kwamiti sun tantance kuma sun yarda da a baki wannan dabbobin. Saboda ko da wani jami'in tsaro ko wani dai zai tarbanki a bisa hanya, za ki gwada mashi wannan takarda cewa wannan takarda ta hito ne daga kwamiti kuma wannan dabbobi naki ne. Bismillah. So muna maki fata Allah shi kai ki gida lafiya, Allah ya tsare gaba. Insha Allah.